Akasinka. Da haka duk wanda aka yi wa kishiya an auro akasinta ne. To abin da su mata ya zama wajibi su sani na farko shine shi namiji a halittar da Allah ya masa ta saɓa wa halittar da ya yi wa ‘ya mace. Haka kuma halittar da aka yi wa ‘ya mace ya saɓa halittar da aka yi wa ɗa namiji. Tun farko farkon shirin nan a shekarun baya mun yi ta magana game da bambance-bambance da ke tsakanin namiji da mace. Kuma kowannensu Allah ya yi masa wata baiwa ne da ta shafe shi shi kaɗai, kuma wannan baiwar tasa ce. Kuma duk lokacin da ɗaya ɓangaren ya nemi ya tsalle ya shiga wannan baiwar, to zai ji ba daɗi, saboda kuwa zai faɗa abin da yake ba zai yiwu ba. Kamar masu son su koma maza a mata ba su da yawa, amma masu son su koma mata a maza suna da yawa. Ko waɗanda za su yi auren jinsi, namiji ya auri namiji ko mace ta auri mace. Duk wanda ya zo da saɓanin ɗabi'a da Allah ya gina ɗan adam a kanta, da Allah ya ce fiɗratullahi allati fataran nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika dinul Qayyim. To duk wanda ya nemi ya canza tsari, to ba zai ji daɗin tsarin ba, sai dai ya ta tafiya dan ya riga ya shiga ciki ba yanda zai yi. To shi ƙarin aure ya riga ya dace da al'ada, ya dace da ɗabi'a, ya dace da addini, ya dace da rayuwa. Don haka a da can ƙare-ƙaren aure ya sha bamban da na yanzu, kuma ana ta yin abubuwa ne iri-iri. Babban abin da yake damun mutane shine ba yanda za a yi ka hana mace kishi, babu. Ba yanda za a yi ka hana namiji kishi, babu. Namiji ya fi mace zafin kishi, amma shi saboda abin da zai motsa kishinsa babu shi. Haka shi kafin a samu abu ɗaya da zai sa namiji a ga zafin kishinsa, to an wa mace 10. Kaga namiji matarsa ta zo ta ce da shi, na ga wani mutum, na ga alama mutumin kirki ne, salihi ne, kuma ni ina ganin da Allah zai halatta wa mace ta auri maza biyu, to ni da na aure shi, ku zauna tare. To kaga ko da wasa ta faɗi wannan, ko da gangan ta faɗa, ko da gayya ta faɗa, to ta rusa tsari tsakaninta da shi, ba sa kai ba har abada.
Saboda kishi.
Saboda zafin kishinsa. To amma su mata ban san wannan ba. Ba kuma ce muka ce ki je ki gaya mijinki wannan dan ki huce ba. Saboda wani lokaci haka kawai sukan yi abu, mace tana sani takan yi abu da gangan dan ta ɓata maka rai, ko dan ta rama ɓacin ran da kai mata, ko dan ka gaya mata wani abu bata ji daɗi ba ita ma ta rama, ko kuma dan ta jarraba ta ga wai kana son ta ba da gaske ko baka son ta. Saboda ita kullum mace a cikin shakka da kokonto da taraddadi take. Haka rayuwarta take, shakka, kokonto, taraddadi. Kullum a haka take tafiya. In kaga ta yi abu gaba gaɗi, to akwai tsiya a cikinsa a mafi yawan lokaci. Amma takan yi gaba gaɗi a wajen alheri. Sannan kuma a lokacin da ta hangi abin da take so ko take ƙi, to takan tafi gaba gaɗi. Amma mafi yawan tunanin mace yana tafiya ne tsakanin kokonto da shakka da taraddadi. To shi namiji ƙanwarsa baya kishin ta kamar da yake kishin matarsa. Yarsa haka. Amma yana kishin ba baya yi ba, amma yanda yake kishin matarsa ya fi zafi. Dan yanzu idan mutum ya kama an yi zina da ƙanwarsa ko da yarsa ko da babarsa, tashin hankalin ba na wasa ba ne, amma da za a ga yanda ya fusata yanda aka yi zina da matarsa, to ya fi duk waɗannan guda uku. Har mahaifiyarsa. To amma ita mace bata san halin namiji da yanda Allah ya gina shi wajen wannan kishin ba. An lulluɓe zafin kishin nasa. Ko kuma ya ga wani wanta uwa ɗaya uba ɗaya, ko ƙaninta uwa ɗaya uba ɗaya, ko ma mahaifinta ko kakanta, ya ga yana dafa kafaɗarta in yana zance. Banda kamar Larabawa da Turawa suka yarda da runguma, amma kamar ƙabilu na baƙar fata da ba su san maganar runguma ba tsakanin uba da ɗa, to wannan rungumar da uba zai wa ‘yarsa, mijinta baya so. Ko kuma ya dafa kafaɗarta suna tafiya, ko suna zance, ko wanta ko ƙaninta.
In ya ga yana yawan taɓa jikinta, sai ya tuhume shi cewa, to wai ke me yasa in zai magana sai ya taɓa ki? Me yasa? Dole ne sai ya taɓa ki in zai magana? Dan zafi yake ji. Kamar yadda ka san mace idan ta ga 'yarta ta soma balaga, to baban 'yar ma tuhumarsa take akan 'yarta.
Ita ma uwar.
Eh. Saboda yadda mace take son take kare 'yarta ya fi yadda ɗa namiji yake tsammani. Ko baban yarinyar ne, idan ta ga ya nuna ko ta kishi da ita akan ta ga ya gwada ya fi son ta, ko ya fi sa ta aiki, ko ya fi hira da ita, ko ya fi janta a jika. In kuma ta ga abinsa sakin fuskar da waye ta ga yayi wa yanzun nan ta soma zargin ko kula ta yake yi, ko so yake kula ta, ko kuma yana kula ta, ko kuma me yake shirin yi. Saboda tsabar tunanin mace haka yake.
Wannan masu sauraro su ce ga wata tambaya, me zai sa a wai kuma suke bari yaran ake ganin laifinsu ne suke lalacewa matan kuma?
Laifinsu ne ƙumbiya ƙumbiya. Idan 'yarta tana abubuwa, don kada a zargi 'yarta saboda kishin 'yarta. Haka da tsoron kada a ce an wa 'yarta terere, amma har sai ta ciki ma ya kai wata 9 ma ta ƙi faɗa.
Na abun kunya.
Eh, wai tana tsoron kada a zo a ce 'yarta kaza ne, ko kada a zo a zarge ta a ce laifinta ne, ko a ce sakacinta ne, ko a ce kaza. Garin wannan ƙumbiya ƙumbiyar tata har sai a je a yi ɓarnar da ba za ta gyaru ba. To irin waɗannan ɗabi'u da Allah ya halicci ɗa namiji da shi, ya halicci ƴa mace da shi, wajibi ne a fahimci wannan. Haka ba za a hana mace kishi ba, sai dai kawai a ce kishin nan wasu nasu yana wuce hankali wajen tasarrufi, ba kishin ba, tasarrufi, zagi, cin mutunci, ta fasa wannan, ta doki wancan, ta yi gaba, ta yi wannan abubuwa iri-iri da za ta dinga yi. To wata ta fi wata hauka a wannan, wata kuma ta fi wata haƙuri. Shi kuma namiji duk ya fi su hauka a wannan, sai dai dalilin da ba a gani. To da haka shi yasa za mu yi magana kan cewar dalilan da suke sawa namiji ya ƙara aure. Duk da cewa su mata akwai abin da ba sa so, shine duk ɗa namiji yana son ya auri mace fiye da ɗaya. A cikin maza 10, ɗaya ne ake samu wanda bai damu da ya auri mace ɗaya ba. Shi kuma za ka ga ko dai tsoro, ko kuma fargaba, ko kuma kawai yana ganin ba zan ɗora kaina musifa ba, ba zan ja kaina fitina ba, ko kuma yana jin labarin abin da mata suka yi, ko kuma kawai shi yana ganin musifar matarsa, to kada in auro wata da ta fi ta musiba.
Haka ne.
To irin waɗannan su ne kashi 1 bisa 10 waɗanda suke su dama ba sa ma tunanin su yin, saboda me? Saboda yanda suke ganin ko matansu, ko suke jin labari na wani abu da ya afku, ko na wani abu da suka gani. Saboda ɗan namiji wato ba duk duniya zai iya yaƙin duniya ya fi Hitler ma. Kaga dai Hitler ya yaƙi duniya ko? To namiji zai iya fin Hitler yaƙin duniya ko ya zama Alexandria, amma matarsa ya fi kowa jin tsoron ya tada hankali shi da ita.
Wato shi faɗan cikin gida shi ne babban tashin hankali.
Eh, da haka ko da a ce zai zo ya zage-zage ya ci mutunci, to kuma daga baya can cikin zuciyarsa kuma sai ya dinga jin yana jin ba daɗi. In ya fahimci ko ranta ya ɓaci, ko ya fahimci hankalinta ya tashi, ko ya fahimci ta shiga cikin damuwa na abin da ya mata, ko zagin ta yayi, ko dukan ta yayi. To kuma daga baya yana dawowa ne abin duniya ya ishe shi. Amma dan shi namiji ne ba za ta gani ba saboda ba zai nuna ba, zai yi burga. Bai nuna, amma can cikin zuciyarsa. To duk mata ba san wannan ba. To abubuwan da suke sa ƙarin aure, ka ga na farko dai wato idan aka wayi gari ya zamana cewa ɗa namiji a da can abin da ya sa ake ƙara aure saboda yaƙi, ana buƙatar sojoji, ana buƙatar mata saboda kashe maza da ake yi da mata da ake kashewa saboda yaƙi, ko don mutuwar mata, ko don mutuwar maza, ko don a samu maza da yawa, ko don a samu mata da yawa da shauransu. Yaƙi yana sabbaba aure-aure, aure da yawa. Kamar yadda yake sawa saboda ƙwarƙwara da za a samu, ko kuma saboda yaƙi, mace-mace da ake yi, ka fahimta ko? Da kuma yawan haihuwa da ake yi a lokacin yaƙi, an fi haihuwa, to da haka dole ana buƙatar aure-aure.
Kamar matsalar Germany kenan.
Yawwa.
Eh, haihuwa ko jifan ma misali. To kaga wannan yana ciki. Na biyu, noma. A da can kana buƙatar wanda za su taimaka maka wajen harkar noma a gonarka. Don haka saboda gona, aikin gona ba hanyar da tafi samun abun nan daga farauta sai noma. To kuma haka kuma kasuwanci ma. Wani lokaci saboda fatauci kana buƙatar wanda za su ɗaukar maka kaya, kana buƙatar waɗanda za su wayi gari su zama cewa ko wata rigima ta taso maka za su taya ka. Ka gane? Ko kuma ba ka da jakuna da za su yi abun nan ɗinka da shauran abubuwa irin waɗannan. Don haka to kaga kasuwanci na sa a yi, fatauci na sawa, yaƙi yana sawa, noma yana sawa, sannan kuma da gama cewa na fi ka yawan 'ya'ya, kamar da Ƙur'ani ma ya mana ishara. To wani lokaci a lokacin alfahari ne, ai 'ya'yana 100, 'ya'yana kaza, ai wannan sarkin da ya mutu 'ya'yansa kaza, attajiri wane, malami wane. Da haka wannan son 'ya'ya, mutum a ce yana da 'ya'ya da yawa, da kuma cewa ba za a wulaƙanta ka ba, ko a zo a ci mutuncinka, ko a zage ka, ko a doke ka, ko kuma a gidanka ya zama an raina ka don talauci. Da haka to waɗannan duk abubuwa ne wanda duk sun wuce, babu su a yanzu. Yawwa, babu buƙatar su. Kamar abubuwan da za mu faɗa, kamar misali ɗaukewar sha'awar namiji. Za a wayi gari miji da mata suna zaune, yana son ta kamar me? Kamar yadda uwa take son ɗan da ta haifa shi kenan ƙwal. Ko ta yi girma ba ta samu haihuwa ba, daga baya ta samu ɗa, ko kamar yadda uwa take kallon jaririn ta haifa tana jin daɗi. To akan wayi gari ga tsananin ƙauna da soyayya tsakanin namiji da matarsa, amma kuma babu sha'awa. Ko sha'awar ma ya ji, in ya tuno ta ma sai ta zube, ko in ya ganta ma sai ta zube. Da ya taɓa jikinta, da ya taɓa itace mai kaushi, da ya taɓa ƙasa, duk ɗaya ne. Ba wani abu da zai ji a duniya game da ita in ya taɓa. To kaga a nan abubuwa ne guda biyu. Ko dai kowannensu ya rabu ya je ya kama gabansa, ko kuma shi namiji a ƙyale shi ya je ya aure. Dole. Eh, saboda kada ya je ya aikata ba daidai ba. Da yawa waɗanda ake ganin su an kama su sun yi wa 'ya'yansu fyaɗe, ko sun yi wa 'ya'yansu ciki, ko sun yi wa yara ƙanana ba daidai ba, duk waɗannan da ake kamawa mafi yawansu masu mata ɗaiɗai ne, in ma baka ce dukkansu ba. Ko dai matarsa sha'awarta ta tafi a jikinsa, ko kuma tana ƙaurace masa, ko kuma kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Da za ka ɗaukewar wannan sha'awa tsakanin namiji da mace, ɗaukewar sha'awa kala biyu ce. Akwai wadda take dawowa saboda magani, akwai wadda har abada ba za ta dawo ba. To kaga a nan dole ne ka ce da mutum ya je ya ƙara aure. Ko kuma matarka ta ƙaurace ma. Haka kawai ta ce ta gaji da saduwa da namiji. Ita ba ta son a sadu da ita, ita ba ta son saduwan nan. Ko don wani laifi da aka yi mata, in ta tuno shi tana jin haushi, ba ta son ganin ka, ko kuma a kawai ya fita daga ranta, ko kuma kawai tana ganin wai dan me ma yanzu za a ce ana saduwa da ita kamar wata yarinya ƙarama, ko kuma saboda 'ya'yanta sun girma, ko kuma tana jin kunya ce kawai ta fito daga ɗakin babansu. Irin wannan tunanin na shaiɗan da na rashin lissafi, to kaga shi ma zai sa dole mijinta ya je ya ƙara aure, saboda ba zai yiwu ya zauna haka ba.
'Ya'ya da suke hana iyayensu mata ko maza aure.
To ai wannan kaga duk mun taɓa faɗa a baya ai cewar matarsa ta rasu, ‘yarsa ko ɗansa ce ba zai aure ba. Ba wannan zalunci ne, saboda ai ban san ƙarfin sha'awarsa ba, ba su kuma san haƙurin da ya yi da babarsu kafin ta rasu ba, ƙila ma sun daina saduwa, ba su sani ba. Ba su kuma san cewa shauƙin da yake yi yanzu yana da buƙatar mace kusa da shi. Da namiji da mace ba wanda rayuwarsa shi kaɗai take daɗi. Babu, ko da tsofaffi ne. Da namiji da mace ba wanda rayuwarsa, namiji shi kaɗai ba mata, mace ita kaɗai ba miji, ba wanda rayuwarsa take da daɗi. Ba wanda yake jin daɗin rayuwarsa, kawai sai dai ya haƙura don ya zame masa dole. Yawwa, to da haka ɗa ya zo ya ce ubansa ba zai aure ba, ko kuma ta ce uwarta ba za ta yi aure ba, ko kuma ya ce uwarsa ba za ta yi aure ba, wannan duk kuskure ne, jahilci ne da rashin lissafi da rashin tunani.
da yake sa mutane suke, saboda ba su san zurfin ruwan ba. Haka kuma akwai cika alkawari. Zai iya yiwuwa uwa da uba ɗayansu ya yi alkawari ya ba da yarinya ga wani, shi kuma ba yanda zai yi, dole ya karɓi wannan mata. Don ya karɓe ta kuma dole yana buƙatar ya auri wanda kuma yake so ban da ita. Ko kuma yana da matarsa amma babarsa ta gano wata don tana jin haushin wannan, ko don ta ɓata mata rai, ko don ba ta son ta gan shi da mace ɗaya, ko babansa ko wata ‘yar uwarsa, irin auren alkawari. Cewar ai wannan ɗana ne, ana son haɗa zumunci, ai abokina ne da waye da waye. A'a, ya riga ya ba shi yarinyar nan. Shi kuma ba zai canza magana ba. Ubansa, uwarsa ba za su iya cewa baya so ba. Shi kuma bai isa ya saɓa ba. Da haka dole ya aure ta, in ya samu dama ya ƙara wata da shauransu. Kaga wannan ma yana sawa a yi a wannan. Yauwa. Sannan kuma akwai mutumin da kawai so yake gan shi da mace biyu. Kawai. Haka kawai. Sha'awarsa kenan kawai. Shi dai ya gan shi da mace biyu. Kamar a ƙauye. Kamar matasa samari. Ya zo ana hira, a ya kai rabu da wannan matarsa ɗaya har yanzu ya kasa ƙarawa. To da haka wannan yakan kufula wani ya kufula. Kawai kawai shi sai ya aure. Akan samu wannan. Wanda kawai wato ya kufula kawai ya ga cewa sai ya yi auren saboda an yi masa gori ko abokinsa ya yi ko sa'ansa ya yi, ko kuma an zo an zauna, ai mutumin da yake da mace ɗaya bai san aure ba. To irin waɗannan zantukan sukan sa mutum ya je ya yi abin nan. Kuma akan samu namijin da ƙarfin sha'awarsa, matarsa ƙwaya ɗaya ta yi masa kaɗan. A halittarsa, mace ɗaya ta yi masa kaɗan. Ita kuma ba za ta iya jurewa a dinga kula ta kullum ba. Ta yi ma ba za ta jure a dinga saduwa da ita sau biyu a rana ba, ko sau uku. To kaga dole wannan kana buƙatar ya ƙara aure. Ta yi mace ce, to ai mata ma akan samu masu gaskiya ne. Gaskiya ne. Amma ita mace an halatta mata mata biyu, maza biyu? A duk duniya ba wanda ya halatta wa mace duk shakkiyancin da ake a duniya har yanzu, har masu wani sex marriage da wane ne auren jinsi, har yanzu ba mu ji sun zo da maganar a yi wa mata maza biyu ba. Har yanzu. Duk shakkiyancin su ba su yi tunanin a ya kamata mace a mata da auren maza biyu saboda 'yanci da freedom da equity. Ko ka taɓa ji? To kaga don haka wannan ƙarfin sha'awa tata, akwai hanyoyin da za a iya kwantar mata da hankali, mijinta zai koya, ita ma za a koya mata, za ta yi abin nan. Shi namiji ko ya yi wannan da ake tsammani a bashi magani ko a yi kaza, ba shi da wannan abu sai ya je ya aikata ɓarna.
Namiji.
Eh, saboda a ƙarshen ba a sa'a ba, in ya fusata a kanta ma ɗin, saboda baya samun yadda yake so, yana so ya sadu da ita kullum, ita kuma ta ce ba za ta iya kullum ba, ko yana so ya sadu da ita sau biyu sau uku, ita kuma ta ce a'a. To wanne yakan iya ba shi haushi ma gaba ɗaya ta fita daga ransa ma tukuna. Kamar misali, namiji yana son ya aure, matarsa ta ce ba zai aure ba, ita musifa. To ta hana shi da ta yi aure ya rage masa ƙarfin sha'awarta da santa.
Wannan abin da ke.
Ƙwarai kuwa. Saboda me? Saboda ya ta hana shi abin da yake so. Don haka kullum zai zama da cewar santa ko baya raguwa to ya ragu. Sha'awarta kuma in ba ta raguwa ma ta ragu. Ka fahimta ko? Wani lokacin kuma bata yi hankali ba sai ya tuno waccan ɗin ko wata daban zai sadu da ita. Ko in yana saduwa da ita ba zai ji daɗin saduwa da ita ba sai yana tuno wata. Waɗannan maganganu ne masu nauyi saboda ka san kuma matsalar mace a wannan bayanin ita kuma sai ta rakito wa kanta bayanin da bai shafe ta ba.
Malam, kusan tambayoyin ma nan duk wannan abubuwan da ka faɗa su ne ma suka cika ma mun waya.
Eh, to ai dama.
Suna faɗin ba na yi, na ce to akwai yanayin lokaci, to gashi kuma malam duk ka yi bayani.
Eh, ka fahimta ko? To da haka duk za su zo sai in baka yi hankali ba da wannan bayanin, mu muna so mu wayar da kai, sai ta je ta kama zargin mijinta.
Haka ne.
Eh.
Gaskiya ne.
To kaga to shi yasa wani lokaci ko za ka yi magana, shi yasa Annabi yake cewa ruwaidan ruwaidan bil qawarir. Yake cewa Anjasha ya hankali da tangaran.
Saboda mace riƙe ta wato hatsari ne, tangaranci gari banza sai ta faɗi ta fashe. Abin da baya yanzu ita ce tana zaune da an waya, "Wance, kina da labari?" "Labarin me?" "Wai wanda ya saki wance, inda soyayyen nan suke sake ta." Sai ta ce, "Ni ma na ina kan hanya sake ni." Sai ka shigo lafiya lau, sai ka shigo kana murna, sai ka ta sha kunu. Lafiya lau ka bar gidan, kana dawowa sai ka same ta, "Me ya dame ki?" "A ba komai."
Kawai ta jefa kanta.
Ta sa kanta shirka kawai, ba gaira ba dalili ta shiga rigima. To mu wannan bayan da muke muna yin ne dan dai dole, amma muka sa'a ba yanzu wasu matan sai ya je ya kai su inda Allah bai kai su bai ji Bahaushe da ke cewa Allah inda Allah bai kai ni bango bango kai ni inda Allah bai kai ni ba. Ka fahimta ko? To da haka akwai irin waɗannan. Akwai ƙarin aure don siyasa.
Siyasa.
Eh, kamar sarakuna. Kamar sarakuna. Ya aure 'yar wannan sarki da 'yar wannan sarki domin ya haɗa. Kamar Germany. Ai mafi yawan 'ya'yan sarkin Germany ai sun auri matan shugabannin Europe. Da yawa waɗansu mutanen Ingila ai sun cancanza sunayensu ko saboda yaƙin duniya na biyu da aka yi. To da haka akwai wannan auren na siyasa.
Don a ƙulla alaƙa.
Ko yanzu misali, ko auren da 'yan siyasa suka yi kwanakin baya ake ta yi, ai na siyasa ne.
Gaskiya ne sosai ma.
Ka gani da shauransu, ko a tsakanin masu kuɗi, ko a tsakanin 'yan siyasa, ko a tsakanin saraki, ko a tsakanin abokai, ko a tsakanin dattawa. Musamman kamar da can za ga mutum ya auri 'yar abokinsa.
Eh, gaskiya ne.
'Ya'yansa ma da yawa sun girme ta, wasu ma sun haife ta, amma saboda rayuwa. To kuma akwai aure na zumunci, ko saboda abota, ko saboda a'a, kamar misali a ce ai muna da 'yan uwa a Fallomi, muna da 'yan uwa a Chadi, muna da 'yan uwa a Ghana, ya kamata a je a yi aure a can. Saboda me? Saboda kada mu zama cewa mun yanke zumunci tsakani. Ka fahimta ko? Ko a ce a to yana zaune a ƙasar Turai, ya je auri Baturiya, to ka zo kuma ka auri Bahaushiya.
Eh, har yanzu dai.
Ya zama na cewa ka baka bar gida ba, ka sirka. To akwai irin wannan aure da ake ko don zumunci, ko kuma a'a don riƙe dangantaka, ko kuma a'a tun da ya auri wata ƙabila to ma sai ya auri tamu, ya auri Bayarabiya ko Inyamura ko Balarabiya ko Baturiya, to ya auri kuma 'yar gida.
Ya auri wata kabila shikenan ya ebe.
Yawwa, to mu ma ya zo gida ya auri wata, ya zama na cewa bai tsinke ba. To akwai irin waɗannan da ake yin su, kamar yadda muka faɗa, kamar auren gasa, kamar da can idan kaka ta zo.
Gaskiya ne.
Sai ka ga wato lokacin da ake kaka, wani ma za a gan kaka ta sai ya sai atamfa ya jefa a wani gidan kawai. Ita kuma da an jefa mata shikenan, ta san wanda ya jefo, sai ta kama rigima da mijinta, sai su rabu dan ta je ta auri wancan. Irin aure da ake na kaka, na gasa da kuma ka na sai da gyaɗa, ko an sai da wake, ko kaza, ko an sai da fata da shauransu, ka gane, ko an samu amfani da yawa. To kaga duk akwai irin wannan da mutane suke yin waɗannan, wanda yake wannan baya cikin tsari, ba wai duk mun yarda da su ba ne, misali muke tukunna akan wannan, amma ba dukkan aure-auren da ake mun goyi bayan su ba ne, amma wasu daidai ne. Ko misali kamar auren al'ada. A al'ada mai kuɗi bai kamata ya zauna da mace ɗaya ba a al'ada a da. Ba za ka taɓa ganin wani da yawa, za ka ga ‘yan kaɗan ne manyan masu kuɗi na da da suke da mace ɗaya.
Gaskiya ne.
Haka kuma saraki. Ka gane, haka malami.
Haka ne.
Haka wani babba a unguwa ko a gari. Yawwa, kamar yadda Ibn Abbas yake cewa shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya fi kowa daraja a wannan al'umma matansa da yawa. Da haka shi na ganin sunna ne mutum ya zama yana da mace fiye da ɗaya. To kaga da haka, to akwai wannan na al'ada cewa a ce malami matarsa ɗaya, attajiri matarsa ɗaya, sarki matarsa ɗaya, ko mai unguwa ko dagaci ko kaza. Gara ma mai unguwa galibi akan same shi da mace ɗaya ko, amma hakimi ko dagaci duk abun nan, amma sarki da mace ɗaya, sai a ce to sai ga wannan sarki ya kawo masa ‘yarsa ya aura, wannan ya kawo, ya danganta da gwargwadon darajarka da ƙimarka da wadatarka da karɓuwarka. To haka akwai irin waɗannan yawwa, eh, kuma bukatu daban-daban sukan sa a yi ƙarin aure. Ba dole ne sai mun faɗe su a nan ba, amma akwai bukatu daban-daban daban-daban daban da suke sa a yi ƙarin aure.
Yanzu ga wayewa na civilization.
Eh, to ga social media, ga wannan zaka sannan Yawwa.
Yar boko. Ganin ya auri yar
Yawwa, yana ganin ya auri 'yar boko ta kile, da haka yana ganin kamar daɗi ne. Wani kuma ya aura ya gwammace kiɗa da karatu, wani kuma ya murna. To kaga duk waɗannan suna cikin bukatu daban-daban da ba sai mun magana ba. Ala ayyi halin dai wannan misalai muka kawo wanda su suka fi fitowa, suka fi shahara, kuma suka fi yawo a da can da yau.
Malam, yau wayoyin da za mu ɗaga saboda
To, in akwai lokaci.
Kamar dai yadda muka bayyana, lambobin su ne 09114293131, 09114293131, 08108824966. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam yana sauraron ka, menene tambayar ka?
Tambaya ta ita ce, yarinya ce nake so muna soyayya da ita kuma mun kwana biyu. Amma in na je zance yanzu sai a dinga turo min ƙanwarta. Ko waya na kirawo sai a ba ƙanwarta. Kuma na samu labari ma daga gefe wani ya fara zuwa wajen ta, shi ne nake neman shawarar malam da za a yi.
Kafin ka kashe waya, ka je wajen iyayenta ne ko kuma kai ka fara magana da ita?
Na je wajen tunda sun sani, sun san muna dan ko a baya ma da wayan mahaifiyarta muke waya.
To insha Allah malam zai ba da.
To, tunda suna turo maka ƙanwarta, ma'ana waccan sun ba da ita kenan. Idan ƙanwar ta ma, kawai ka karɓe ta.
Gaskiya ne.
Idan har ƙanwar ta maka, kawai shikenan ka ci gaba da yi da ƙanwar kawai. In ba ta yi maka ba kuma sai ka kama wani wajen.
Assalamu alaikum. Yawwa, malam yana ji. Na'am. Sai kin ɗan ɗaga murya. Na'am.
An ce daga wajensu ne matsalar?
Hello. Muna jin
Ai ta faɗa, ita ce dai wadda aka ce su je asibiti. To an je an ce daga wajensa ne. Kawai lambar za ka riƙe, sai ka kula da lambar. Ko ka riƙe ƙarshen lambar ka huta.
Shikenan insha Allah malam ya ji zai ba da.
Kamo wata tambayar.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa. Yawwa, malam yana Hausa. Yawwa. Alhamdulillah. Wallahi ruwa alhamdulillah. Amin. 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 Masha
To madalla. Kada wani ce ba a yi magana ƙari saboda addini ba.
Na'am. To malam. To malam wai akwai.
To madalla, na gode.
Muna godiya.
In ka sa akwai ƙari na addini da akan yi, to kaga shi ma duk yana cikin ƙare-ƙare.
Na aure shi ma.
Na addini ba, ko don ta musulunta a tausaya mata, ko kuma saboda tana da nagarta kuma ba ta da miji, amma saboda addini a aure ta.
Assalamu alaikum. Sai ka ɗaga muryarka. Yawwa, to muna sauraron ka, kai tsaye malam na jin. Yana amsawa. To za ka ji amsa insha Allah. To insha Allah malam zai baka amsa.
Me ƙarin bayanin da ya yi? Cewa uba ne yake da iko tasarrufi ko uwa ko miji kai?
Eh, Mahaifinta ne sai abin da ya ce ya ba shi damar ya ba ta umarni za ta yi.
Kuma tana gidansa?
Eh, tana.
A wannan kuskure ne. Uba, ai miji gaba yake da uwa da uba.
Na'am.
Kamar yadda hadisi ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana miji shine gaba da uwa da uba. Idan ya zama na uba ya zama na shine sai abin da yake cewa ‘yarsa za ta yi, wannan ya yi kuskure kuma ya saɓa shari'a. Ba daidai ba ne abin da yake yi. Duk da ba mu san me ake nufi ba, ba a san irin abin ba, bai yi misali ba. Amma dai idan ya zama na cewa matarka sai abin da ubanta ya faɗa ko uwarta, to wannan sun saɓa shari'a. Ya fita daga addinin. Ko mahaifinsa ba daidai ba ne bare wani uban matarsa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To muna jin ki kai tsaye, malam na sauraron ki.
To ina yi wa malam fatan alkhairi. Da Allah malam, wallahi wasu matsala ne tsakanina da mijina, irin mutum mafaɗa. Sai tsawon shekara 6 kenan. Abin da ya kullum kuma sai ya yi faɗa, zai faɗa kuma in ya rufe sai yana faɗa. Kuma sai duk abin da yake bakin shi sai ta faɗa ne. Kuma daga baya sai ya zo ya ce wani sai ta dawo har ma bayan saki ya shiga tsakanin su an dawo. To kuma ya ce zai daina insha Allah yanzu. To kuma yanzu ya ce Allah ko da dai ni ma kuma zuciyar bayan tana ɗauka ni har na fara.
Eh, to za ki ji amsa insha Allah.
To da Allah ku
To.
Masha Allah. Za ki.
Ana kuma ce min dai in yi haƙuri in zauna saboda ga yara.
Eh, wannan haƙurin wajibi ne, kuma shi za mu gaya miki.
To malam zai ba da shawara insha Allah.
To, na farko dai wannan saki da ke tsakaninku babu shi. Tunda mutum ne mafaɗaci, komai fito daga bakinsa zai faɗa.
Ya ce ya rufe ido.
Da haka irin sai rufe wannan sakin da kika ce ya gitta tsakaninku, babu shi wannan sakin. Ba saki ba ne. Na biyu, abu da za a gaya miki shine ki ta haƙuri. Aure yana buƙatar haƙuri. Ki ta haƙuri. Na uku, addu'a da abin duniya ya dame ki, ki ta la haula wala quwwata illa billah, ki ta istighfari, ki ta amanar rasulu, ki ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Amma kada ki yadda kullum yana masifa ki ja baki ki shiru. Abu na gaba shine ki yi ƙoƙari ki gano akan me aka fi yin masifa, akan me yafi yin faɗa, yafi yin rigima. To duk abin da kika san saboda shi ke yin rigima, ki daina. Allah ya miki albarka kuma Allah ya 'ya'yanki albarka.
Allah ya saka alkhairi. Malam, lokaci ya yi.
To madalla.
Sai masu fata alkhairi, akwai malam wannan mutumin na Kaduna sun yi samu an shirya an koma.
To masha Allah, alhamdulillah.
Godiya ce, an yi
To Allah ya sanya alheri, Allah ya kaɗa fitina.
Amin, amin. Masha Allah. Masu sauraro, a nan ya kamata mu sa aya a cikin wannan shiri na Tushen Rayuwa. Madadin shi kansa malam, wato Sheikh Malam Ibrahim Khalil. Muna fatan Allah mai da malam gida lafiya. Madadin shugaban gidan Alhaji Hafiz Garba da kuma mai jagorantar gidan Tajo Yake kuma shugaban shirin, sai kuma shugaban sashen shirye-shiryen mu na Yawa Albaki Abdullahi Muhammad Salbas da kuma Murtala Shehu Abubakar da ma Umar Yusuf suka sada ni da ku. Usman Hamza Usman nake cewa a tara ranar da kuma da misalin ƙarfe 6 don jin wannan shiri. Assalamu alaikum.
To ai kai ba korar kai ba, ce ka ɗan matsa daga baya.
Malam, ina
Ba.